الله الرحمن الرحيم. أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ne mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a irin ni'imomin da ya yi mana waɗanda ba sa ƙarewa, ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka wanda yake masallacin Al'ihsan Muhammad Muhammad Ebenu Hotoro GRA a Kanan Dabo, a wannan yammaci na ranar Alhamis wanda ya kama 16 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina. Shi ne ya zo daidai da 5 ga watan Maris shekara ta 2026. Idan muka leƙa taskar tarihi a rana mai kama irin ta yau, wato 16 ga watan Ramadan, amma fa sai mun yi karatun bayan mun juya har shekara ta biyu daga hijira, zamanin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, yanda a irin wannan rana ne manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama da sahabbansa masu girma gwaraza zarata suka bayyana a filin yaƙin Badar kafin afkuwar yaƙin da kwana ɗaya. Wanda lallai haƙiƙa yaƙin Badar yana ɗaya daga cikin shahararrun yaƙoƙi na addinin Musulunci, ka iya cewa ma mafi shahararsu, mafi falalarsu, mafi ɗaukakarsu, mafi cin nasararsu. Wanda lallai haƙiƙa yaƙin Badar ya samo asali ne bisa takurawar da Ƙuraishu suka yi wa musulmi almuhajirun waɗanda suka yi hijira daga Maka zuwa Madina, ta yanda suka hana su dukiyoyinsu da ke Makka, suka tsare musu dukkan wasu hakkokinsu. A haka musulmi suka zauna cikin wannan yanayi, sai wata dama ta sauka, kuma yaƙin ba a yi shi ba har sai da Allah ya ba da izinin cewa lokaci ya yi da za a iya yin yaƙi. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yi wa wayannan wayanda ake yaƙa, ake cin zarafinsu, ake cin zalinsu, an musu izini su ma su ɗauki makami su yaƙa. Shine Allah yake faɗar wannan cewa me su an zalunce su, domin sai da aka zalunce su sannan aka ba su dama su rama. Allah kuma ce wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Lalle haƙiƙa Allah mai iko ne a bisa taimakonsu. Labari ya isar wa musulmi cewa wani ayari mai tarin yawa wanda yake ɗauke da dukiya mai yawa ta Ƙuraishu, wannan ayarin ya taho daga Sham, ya dawo zai keta ta Madina sannan kuma ya tafi Maka. Wanda wannan ayari yana ƙarƙashin jagorancin sarkin Maka Abu Sufyan, wanda Abu Sufyan alkunyarsa ce, amma cikakken sunansa shine Sakhar bin Harb. Wanda a lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji wannan dama, saboda duk lokacin da dama ta zo ana so ka yi amfani da damar, wanda wannan shine saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna mana. Ba a so a kome lamarinka ka dinga yin taswif, shine me zan yi, zan yi, zan yi.
Da wata dama ta samu na wani abu da kake so ka yi a cibin, to kada ka labke, yi ƙoƙari ka yi wannan. Wanda wannan ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Nan da nan ya tashi sahabbai, ya ce a fito a tafi aje a tare wancan ayari na Ƙuraishu wanda yake ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan, wanda kuma saboda damar ana so a yi amfani ta, ba a jira duk kowa wai sai ya gama shiri ba, sai aka samu iya waɗanda suka shirya, sai aka ce to a fita. Ba a jira ahalul awali ba, su ne mutanen gefen Madina, sun ɗan yi nisa. Wai wannan ana nuna duk lokacin da aka zo ana so a yi wani abu na amfanin al'umma, ba a cewa sai an jira wani, ai sai da wani. A in dama ta yi kawai a je a yi abin da za a yi, ba a son ɓata lokaci. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya umarci iya waɗanda suke nan su fita domin a je a yi atakin, a je a tare waccan runduna ta ƙurushi, wanda in ka karɓe wannan dukiya ta su to an karya su, kuma dukiyar da suka ƙwace wa musulmi to an yi balance kenan. Yasa a kullum nake ce ma shi ita rayuwa balance ce, kamar yadda malaman economy suke faɗa. Hikimar manzala sallallahu alaihi wasallam, tunda dai akwai dukiyar Quraishu a can wajen, to kaga an yi balance, za a yi balance, wacce suka riƙe wa al'umma musulmi su ma za a riƙe musu. To wannan shine abin da ya faru. A nan za ka samu orientalist, maƙiya addinin musulunci, suna siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗan fashi, suna siffanta shi da mai tare hanya, suna yin sharri da ƙage. Shi sa har kullum muke gaya wa 'yan bokonmu wayanda ba sa iya karatu da harshen Larabci su dinga hankali wajen karatun history of Islam da harshen Turanci, domin akwai orientalist irin su Philip K. Hitti, irin su Montgomery White, su Goldziher, duk sun baza gubarsu kuma sun yi rubutun tarihin addinin musulunci. A nan kai baka sani ba za su dinga bata ma manzala sallallahu alaihi da sahabbai, amma kai nan kana tunanin ka karanta tarihi ne. Don haka ko kaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yi ba, kuma ya fita da izinin Allah ne, kamar yadda muka ji Allah ne masa izini, uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi wa waɗanda ake yaƙa su fita domin cewa an zalunce su, kuma Allah ya musu alwashi da alƙawari, ya ce wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Don haka su musulmi a fitar da suka yi, kasan shi fulanin ne yake canjawa. Kisa masu shirya fulanin suke cewa duk abin da za ka yi ka dinga yin filan A da filan B, kada ka dinga tafiya da fulanin ƙwaya ɗaya. Ai ko 'yan mata a yanzu za ka ji suna cewa akwai filan A, akwai filan B. Da suka ga aure yanzu yana wahala, 'yan kwali sannan wanda kansu yake hayaki suna cewa sai irin nau'in miji kaza, sai mai mota, sai mai kaza, sai fari, sai dogo, sai kaza, sai kaza. To in suka ga cewa ta kare musu, suna nema lokacin su ya kusa, sai to sun dawo plan B. In ma wani baki ya zo ko wani malam Shehu, to shikenan za su iya yin plan B din, amma fa ba fa haka ransa yake so ba. To kullum ana so kai ma duk abin da za ka yi akwai plan A, akwai plan B. To haka manzala sallallahu alaihi wasallam yi. Plan A, a je a tare dukiyar Quraish ta wannan ayari. Idan ba a samu ba, plan B sai ya taho baya. Don haka to manzala sallallahu alaihi wasallama sai ya fito domin a je a tare wannan ayari, wanda ba wai suna so su je su fuskanci Quraish ba ne. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin sai ya kallafawa Abdullahi dan Ummu Maktum, ya ce ya dinga jan sallah a Madina. Shine ya sai ya raba, saboda shi gwani ne na Alkur'ani kuma zai iya jan limanci. Sai kuma ya bawa Abu Lubaba, ya ce shi kuma ya zama administration, tunda shi Abdullahi bin Ummi Maktumin makaho ne, shi kuma Abu Lubaba yana da ido wanda zai iya yi jagorancin ainihin al'umma. Amma ba daban haka ba, manzala sallallahu alaihi wasallama baya raba limanci da shugabanci kamar yadda yau ake yi. Manzala sallallahu alaihi wasallama shine liman, shine shugaba. Tun zamanin sa aka yi. Sayyidina Abubakar shine liman, shine shugaba. Sayyidina Umar shine liman, shine shugaba. Mun ji ma lokacin da yake jan sallah aka kashe shi. Haka abin ya taho har lokacin da Shehu Usmanu ya zo ya raba tutocin jihadi.
Da suka tambaye shi a Kano, wane ne sarkinmu? Sai ce imamukum amirukum, limaminku shine sarkinku. Amma na gaya ma yanzu zamani ya ci harkar limanci, shi ma limanci ya zama ɗan zamani. Sai ga wanda yake juya masallaci daban, kuma wanda yake sallah daban, wanda yake juya al'amuran. Shi liman fa shine fa mai ilimi, shi yake jan sallar gawa, shi yake komai. Amma da an zo musamman ma an ga wajen akwai romo, to ana ake samun rikici. Shi yasa kullum ma yau zaka ta rikicin masallaci, ina yin faɗa wani abu. To da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har baya baya a rabawa, in an ce liman shine shugaba, ba wani kauce kauce a ce ai wannan kuma ciyaman ne daban. To an zo da lalata, liman zai zama cewa kawai dai ana abubuwa da yawa kawai yana gefe, kamar yadda dai turawa suka yi wa sarakunanmu na gargajiya, masu administration suna nan su kuma suna gefe. To haka aka dawo da wannan lamari, amma fa ba daidai ba ne, na gaya wannan ba daidai ba ne, domin da yawa limaman akwai abin da za su yi sai sun fu waɗanda suka ɗauki wannan gabarar, domin kana magana ilimi su ma suna da shi da gogewa ta rayuwa. To wannan shine abin da manzala sallallahu alaihi wasallam sai ce Abu Lubaba sai ya zama sarki, wanda a lokacin musulmi mutum 300 da wani abu suka fito, duk da cewa lalle haƙiƙa wasu littattafan tarihi sun ce waɗanda suka je yaƙin Badar 340 ne, wanda mutanen Madina daga cikinsu su ne mutum 240 da wani abu, sun fi yawa. Kuma da suka fita malam babu kayan yaƙi, babu kayan faɗa. Shi sa shi yaƙi wani lokacin zuciya ce take tafi da shi. Lokacin da suka fita duwa kai biyu ne kawai tare da su, sai kuma raƙuma 70, saboda shi doki ya fi daɗi a wajen yaƙi, yana da ƙarfi. Wal'adiyati dabahan, haka Allah ya ce. Allah yana rantsuwa da masu gudu wanda suke fitar da wani sauti lokacin da suke wannan gudun nasu, saboda doki yana da ƙarfi ya iya kai farmaki. Shi sa kaga raƙumai 70 ne, amma ba a magana su, saboda ba su da kafa'a kamar yadda doki yake a wajen yaƙi. To mutum 70 suna da raƙuma, kuma kada ka ɗauka mutum ɗaya ne yake a'a tacin ake, ana haɗa mutum biyu ne ko uku wani lokacin akan raƙumi ɗaya. A haka aka fito fa, amma da yake zuciyar tana da imani. Su kuma ƙureshi sun kai mutum 1000. To lokacin da manzala salihu sallama ya fito, sai ya kafa sansaninsa a wani wuri a wajen Madina domin ya ga suwaye suka fito, a tabbatar a yi registration. Shi sa komai ba so ka dinga tafiya da ka, duk abin da ake shine bature ya zo mana a yi registration, a san mutum nawa ne, kada a tafi ba a san adadin mutanen ba, a san suwaye ba, al'amuran to ba za su tafi ba. Ai ko a ƙwallon ƙafa za ga akwai first 11 wanda su suke bugawa, an san 11 ne, in wane baya nan za a sa wane, akwai substitutions. To manzala sallallahu alaihi wasallam shi fara zuwa da wannan tsarin, ya tsaya ya ga cewa wane ne zai tafi kuma wane ne ya cancanta ma, kada tafi da taron yoyo, kada tafi da liabilities wanda maimakon su a amfane su sai dai masu zama mutane nauyi a rasa yadda za a yi. Shine manzala sallallahu alaihi wasallama yi wani sikirinin sai ya mai da wasu saboda sun yi kankanta, saboda musulunci baya bautar da ƙananan yara. Amma an ka koma tarihin 'yan kurose, akwai hamalat da aka yi wacce ake ce mata hamlatus adfal, hamlatul adfal ake ce ta. Wani yunkuri ne kawai yara aka tattara kawai, amma ba za ka ji tura suna faɗa wannan ba. Su suka fara child abuse, bautar da ƙananan yara da danne musu haƙƙi. Amma a addinin musulunci wallahi babu wannan, saboda yara ne, kada a tafi da su yaƙi. Sai manzala sallallahu alaihi wasallama sai ya da su. Daga ciki akwai Albara'u bin Azib da kuma Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallama sai ya zo yana kwaɗaitar da su waɗanda aka fito za a je da su yaƙi, domin in baka saisaita mutane akan abin da kike manufarka ba, to za ka samu matsala. To ka nuna musu menene hadaf ɗinka, me kake so. Sai manzala sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙarfafa musu gwiwa. Don haka a lokacin sai ya kwaɗaitar da su a zo a yaƙi. A lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙarfafa musu gwiwa. Daga nan sai ana cikin wannan sai Allah ya kawo wani mutum wanda mushriki ne, shi mushriki ne ba musulmi ba ne, Sai ya zo yana kwaɗaitarwa a wajen faɗa, yana kai kwaɗaitarwa, yana so ya zo ya wannan yaƙin, yana kwaɗayin ya zo ya yaƙin Badar. Akwai ma'ana zaman lafiya tare da shi da manzala sallallahu alaihi wasallam, amma fa mushriki ne ba musulmi ba. Da haka manzala sallallahu alaihi wasallam me yayi? Sai yake cewa la irji, ya ce a'a, mun gode Allah saka, amma koma, falan asta'ina bi mushrikin, ya ce bazan taba taimako in tafi yaƙi da mushriki ba. An ce wannan mutumin bai gushe ba, ya zama yana taiwa manzala sallallahu alaihi wasallama naci. Wa ma zalar rajulu yulah wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yarfudu, bai gushe ba yana ta naci, yana so ya shigo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ki. Kaji yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da wannan tsarin. Yau haka muke ƙasashen musulmi, wannan yaƙin zaka duba da ake ciki, ka san mutane sun bar Allah, sun bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ƙasashen Larabawa. Ƙasashen Larabawa, wai dan ka ce ba za ka yaudare mu yau ka ce wai mu so ƙasashen Larabawa nan ba, wai ai yaran annabi ne, duk ba haka ba ne. Wayannan mutanen wa'anda yawancinsu sun bar Allah da annabi, ba irin sa ake magana ba. In ana magana, ana magana, to sai dai al'ummar ƙasar. Akwai mutanen kirki yanzu in ka shiga Saudiya wa'anda ba masu musulkin ba, in ka shiga Qatar, in ka shiga, amma dai irin wa'annan shugabannin wa'anda suke haɗa baki da Amerika da Isra'ila a yaƙi ƴan uwansu musulmi, to billahi lazi ba za mu so su ba. Mutanen banza ne, mutanen wafi. Kaji dai ba su yi aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya faɗa a yaƙin Badar ba. Yace ba zan haɗa kai da mushriki in tafi yaƙi ba. Kaga kuma mushrikai za a yaƙa. To ya ga mutumin da yake haɗa kai da mushrikai da kafirai da Yahudawa a yaƙi ƴan uwansa musulmi, me sunansa? Shi sa mala kada a yaudare ka da wata kalmar banza, kalmar wofi, a yau ai Larabawa ne. Suna da Larabawa lokacin da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Amma ba Laraba irin na yanzu wanda suke ta'ammali da Yahudawa, wala'in sai yake da Yahudawa, kaji duk sun ba wa America base base a ƙasashen su. To irin wannan zaka so? Ai gwanda waɗanda suke so suna tutiyar su musulmi, duk da su ma Iran ɗin a gefe wai ba wai kan wallasa ba ne, ba abin aibe su ba ne su ma in ka koma, domin su ma tsofaffin yaran Amerika ne. Su ma duk an ba su makamai suka dinga yaƙi da Iraq da waye da sauransu, suka dinga kaza, suka duk babu abin ayyuba ba a yanzu. Amma dai mu abin da muke faɗa nan, abu ka'idar mai musulunci ya zo da shi, kada ka taɓa ƙaunar kafiri, wallahi ba zai so ka ba. Ka ji abin da manzala sallallahu alaihi wasallam yi, ya ce naki menene wannan mutumin ya nemi masa naci hatta aslama rajul, har sai da wannan mutumin ya musulunta. Kaji sallallahu alaihi wasallama, sai da ya musulunta ya ja layi. Su kansu yau Laraba nan da za su haɗa kai malam, billahi la ilaha illa huwa, America sai ta bi su, amma tana sana sai ta raba kansu. Ai Sarki Faisal na Saudiya, sarakunan su jarumai na farko, ai haka suka yi, haka suka yi, suka kalli cewa America wayo za su yi musu. Ya fara kamfen cewa man fetur a daina sai da shi da dala, a siyar da kowace ƙasa da kuɗinta, a haɗa kai duk fetur shi yadda aka gana ma shine suka yi makirci suka kawar da shi. Ai dan kana kallon tarihin zaka duk mutumin da yake jajirtacce ne mai addini, billahi la ilaha illa huwa, sai sun kada shi, sai sun kawar da shi. Wa ma amuru, ya ma sunansa Mursi annabi ba'id, lamarin shi shugaban musul ɗin nan da aka yi, ai ba yi nesa da kwakwalama ba. Misal aka yi zaɓe, aka zaɓi mutumin kirki mai kishin addini, da aka cewa lalle haƙiƙa irinsu in suka zo wannan kanatu Suez ɗin, wannan hanyar da take tsakanin Egypt wacce aka kulle ta da Isra'ila, wacce ta nan kawai za a iya ƙwarar Isra'ila, suka ga in aka bar irin su ainihin Mursi, to Yahudawa za su kwashi kashinsa hannu. Sai suka yi magun-magun, aka ɗauko 'ya'yansu, karnukan farautarsu, irin su waye wannan CC ɗin suka zo aka kifar da wancan. Malam, kafirci ya yi ƙarfi a duniya. Duk wani abin da ake malam, duk wani abu da za a gaya ma wai ana yaƙin nan ne akan economics, ƙarya ne. Target ɗin wallahi musulunci ne. Ba sa so wata ƙasa ta musulmi ta zama cewa tana da ƙarfi, tana da makaman nukiliya. Shine abin da ba sa so. Sun fi so a ce su kafirai. Ka san ba sa so a ce musu kafirai, kuma sai mun faɗa.
Allah ne ya kira su da haka, kafirai. Su sun fi so irin ƙasa kafira ta zama cewa ita take da wannan, amma akwai musulmi, saboda Allah ce mai ne domin ya nuna cewa mu musulmi mu yi kwarjini a idan duniya, sai ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Tantane ya gaya mana alƙur'ani, ya ce ku yi musu tanadi na ƙarfin soji, na makaman nukiliya, na makamai masu linzami, ku yi musu tanadi wannan duk wani fawa da za ku samu. Wa min ribatil khayli, ribatil khayli ba wai sai an hau doki ba, a wani irin shiri da za a yi na aje a yaƙi, a igwa ne, a jirage ne marasa direba, a yaya ne, duk irin wannan shine wa min ribatil khayli. Allah yake cewa mai turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, za ku dinga razana maƙiya Allah da maƙiyanku. Sai wa duk maƙiyan ba sa so in dai kuna da wannan makaman to suna sayan ku. Me yasa suka mai da wannan ƙasashen duk suka raina su? Allah kai mana magani, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka ƙasƙanta kafirci da kafirai. Don haka a lokacin sai musulmi suka fito bayan manzala sallallahu alaihi sai ya karɓi wannan bawan Allah sai ya musulunta. Kuma musulmi kada ka ɗauka, kamar yadda na gaya ma, raƙumi ɗaya mutum biyu ne suke hawa ko mutum uku, wanda shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haɗa shi da mutum biyu, sai suka yi niyyar su zama cewa su sun haƙura su tafi a ƙafa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau, sai ce ma antuma bi aqwamin, ya ce ai ba ku fi ni jarumta ba, in shan wahalan ne ni ma da ni za a sha, daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala ana bi agna anil ajri minkuma, ya ce ai ni ma ban fi ku rashin son ladan ba, ni ma ina son ladan, ba wai na wadatu da ladan, ladan da kuke so ku sha wahala ku samu ladan, ni ma ina so. Sai ce a fito shi ma ai attachin da shi sallallahu alaihi wasallama. Ai kana maganar adalci ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa sirar annabi sallallahu alaihi wasallama yau ita muke so mu dabbaka ta, mu dinga karatun sirar annabi sa, akwai darussa da yawa kuma mu dabbaka a rayuwarmu ta yau da kullum. Malam zaka ga abubuwa na administration, abubuwa na zamantakewa, abubuwa na tattalin arziki, abubuwa na zaman lafiya, duk a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka in muka koma ɓangaren Abu Sufyan, wanda ya taho da waccan rundunar ta Maka, wanda ya ji labari, ya sansani cewa musulmi za su iya kawo masa farmaki. Don haka shi da kansa sai ya fito domin ya je ya nemo labari, har sai da ya zo ya ɓaddamami wajen filin Badar, sai ya tambayi mutane a wurin, sai ce shin kun ga wani kuwa? Akwai wasu mutane da Allah ku gani? Mana yana neman information kenan. Sai suka ce a'a ba mu gani, amma mun ga wasu baƙin fuska mutum biyu. Sai ke cewa to da Allah ku nuna min ina ne suka yi zango, ina ne suka tsaya a wurin. Don haka sai suka ce a can wajen suka ɗan tsaya da dabbobinsu ma. Da ya je shi ma da yake he is intelligent, yana da kaifin hankali da wayo, shi ma da yake gogagge, shi sa duk abin da ake bawa gogagge wanda ya san abu. Ai kaga Abu Sufyan shi suka bawa ya tafi ya je musu ayari sai Quraysh. Ai sun san yana da fasaha da dabaru. Ka san ba a ba soko al'amura, ko shugabanci ne ba a ba wanda yake lazy, wanda ba zai iya komai ba, shi yasa sai ga abubuwa sun lalace. To da yake ya san abin da yake, sai ce to dan ya ga mutanen nan wanda yake expecting din ne yake tunani su mutanen Madina ne ko ba su ba ne. An ce da ya je sai ya ga inda raƙumansu suka yi kashi. A daidai wannan wurin da ya yi sai ya samu tsinke, sai tattaba, sai faffasa kashin raƙumin. A lokacin sai ya ga ƙwallon dabino, abin da dama yake nema kenan, kaji intelligent. Faƙala ya ce haza wallahi ala if Yathrib, ya ce wannan abincin Madina ne, irin wannan ƙwallon dabino, irin wannan na Madina ne, wannan raƙumin daga Madina suke. Don haka sai ya samu labarin cewa 'yan aiken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo wannan wajen. To shi ne sai je koma yi shiri. Komai haka ake, ana yin shiri. To yayin da manzo Allah sallallahu alaihi, yayin da Abu Sufyan kai ya ji tanadin da musulmi suka yi na cewa so ake a tare wannan ayiri nasa, don haka sai canja, sai ba da kafa. Zai yi nan hanyar da ake bi ta ƙasa, Wacce masu dawakai da raƙuma nan suke bi, sai canja, sai ya bi hanyar kogi. Kamar kai ne daga nan Hotoro Al-Ihsan kana so ka tafi Wudil, aka ga nan za ka yi kawai Maiduguri Road. To amma an kaga dama sai ka ba da kafa, sai ka koma nan kawai ka yi nan. Amma fasha tale za ka yi, za ka tafi ta wajen Na'ibawa, ka ƙara dawa ta bypass, kai ma ka bi hanya. To irin wannan ga ta inda ake tunani zai aka je aka tare nan, sai ya juya da akalar, sai ya bi ɓangaren kogi na Maliya. Barul Ahmar shine kogin Maliya, sai ya canja hanya wanda daga nan ma zai iya koma zuwa Maka. Da haka a lokacin bai wata wata ba, domin ya encouraging ɗin mutanen, ya samo a kawo masa ɗauki, ya gaya wa Ƙureshi fa ga halin da ake ciki. Bai yadda cewa wai shi fulanin ɗinsa wannan ya isa ba, saboda duk ana nuna ma harka ake ta wayo da fulanin a ishi wannan yaƙi na Badar. Da haka sai ya aike wani mutum, shi ma sai ya samu mutumin da ya dace, wanda ya iya isar da saƙo, da ake ce da shi Damdam, wanda ya ce kai Damdam, tashi ka je ka kai wa Ƙuraishu labari cewa ga halin da ake ciki, za a tare musu ayarinsu daga Madina. Don haka shikenan sai shi wannan kai Amru bin Damdam, afwan, wata ruwaya kuma aka ce Damdama, Amru bin Damdama. Don haka a lokacin sai ya tashi, kafin ya ainihin shiga Maka, da yake shi ma ya iya abin. Me ya faru? Fajada a anfa ba'irihi, sai ya je hancin raƙuminsa, ka ji mugu, sai ya yanke hancin raƙumin. Hancin raƙumin nasa sai fara zubar da jini. Wa mazzaka siyabahu min al-amami wa min al-kalfi, da yake ya iya sharri, sai ya keta rigarsa ta gaba da ta baya. Wa rakiba ba'irahu, sai ya hau wannan raƙumin. Wa wajjahahu lil khalfi, ya juya shi ta baya. Wada kala, sai ya shiga Maka, yasrukh, yana ƙara, yana ya ma'ashar Quraish, allatimata latima allati, da yake da kwarmato malam da harshe, yana ganima ayarunku, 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 amwalukum ma Abi Sufyan, dukiyoyinku suna tare da Abu Sufyan. Kada arada laha Muhammadun fi ashabihi, ya ce Muhammadu ya je ya kai mata farmaki da sha ba fa dukiyar fa ta riga sai ma escape, domin a jawo hankalin Quraysh, a sa su ɗauki abin da muhimmanci. Sai yake cewa ba abin da nake gani sai ku je ku riske ta, algausu algaus, taimako taimako. To kaga dole hankalin Quraysh, kowa ya san ɗari da kwabansa ne a wurin. Da suka ga wannan yanayin, ga mara kuminsa yana jini, ya ɗauki hankalinsu. Sai hankalinsu ya tashi, suka ce yanda za a yi emergency meeting, a tafi a je a yaƙi ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a tare waccan dukiyar. Don haka a lokacin suka fito da dukkanin makamansu na yaƙi, wanda yayin da suka zo Juhfa wani wuri, sai saƙon Abu Sufyan sai ya zo musu cewa ya yi escape, ya sha da wannan ayari, kuma yake cewa da Quraysh su koma. To a lokacin wannan saƙo na Abu Sufyan sai sa Quraysh suka rabu gida biyu. Wasu suka ce to tunda ai an samu kafila ta tsira, ai to me za mu kawai ko a koma gida kawai, Allah ya hutar da mu. Wasu kuma suka ce a'a, ai ya kamata a kece raini, a bambance tsakanin tsaba da tsakuwa tsakaninsu da mutanen Madina. Don haka kamata yayi a je a yaƙe su duk da ayarin tasha. To manzala sallallahu alaihi wasallam shi kuma muka koma wajensa, lokacin da labari cewa wannan kafila, wannan ayarin ya sha, to sai ya kafa majalisi ta yanda yake shawartar sahabbansa, shin a je a yi yaƙin ko kuma a koma Madina tunda wancan ayarin ya tafi. To a lokacin sai ya ga cewa wasu kamar ba sa so a je a yaƙi Ƙuraish, domin ba su yi tanadi ba, su shirin yaƙi ba. Kamar yadda Allah ce wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, wasu daga cikin jama'a daga cikin mu'mini ba su so haka ba. Dan haka a lokacin sai suka yi ƙoƙarin su convincing, su jawo hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan ra'ayinsu. To a lokacin ne sai ya tara manya-manyan muhajirai da manya-manyan ansar, wanda a lokacin wani jarumi da ake ji da shi Al-Miqdad bin Al-Aswad, sai ya ƙarfafa wa manzala sallallahu alaihi wasallama gwiwa. Shi yasa kullun ake so in kana mulka al'umma, Allah ya haɗa ka da masu sanka.
Da masu yi ma biyayya. In kana mulki za ka so a ce kowa ya nema biyayya. Alhamdulillah. Ka ji magana ta da na koma hadisin Bahaushe sai in ce asdaqul kalam ma alisafi ka sake fara ko ba hadisi ba ne, mafi gaskiyar zance wanda aka yi atishawa. In kai ana zance sai kai atishawa, to gaske ne wannan. Haka kirkiro wannan nasar. To kaga wannan dai ko ba haka ba ne, amma dai in kana administration duk shugaba yana so a ce duk mabiyansa gaba ɗaya sai ne masa biyayya, to mulkin ya fi daɗi. To a lokacin sai wani ɗan gani kashe ni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake da shi al-Miqdad bin al-Aswad ya ce inna la naqulu laka kama qala bani Isra'ila li Musa. Mu ba za mu ce ma kamar yadda bani Isra'ila suka gaya wa Annabi Musa. Bayan mun ji magana da muka yi yaƙin, muka yi tarihin yaƙin Filistin, ai mun ji magana. Suka ce me izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna. Haka suka ga Annabi Musa lokacin da aka je su shiga Baitul Maqdis. Suka ce kai da Allah naka Annabi Musa ku je ku biyun ku je ku yaki, mu muna nan ba inda za mu ci. Amma wannan sahabi daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa da shi me abin da za mu ce da kai, walakin imdi wa nahnu ma'aka muqatilun, izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Ku tafi kai da Allah naka ku je ku yaga, mu ma za mu to tare mu je mu yi yaƙi tare da ku. Don haka ya faɗa ba za mu gaya wa kamar yadda bani Isra'ila suka faɗa ba. Don haka ne a lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai duk lokacin da wani ya ƙara shawara, duk da ya kawo wannan shawarar sai ya ƙara mai sai ce ashiru alayya ayyuhan nas. Bayan ya kawo wannan shawara sai ce wani kuma ya ƙara bani shawara, amma yana nufin mutanen Madina yake zo su yi magana, domin yawanci mun ji mutum kusan 200 da wani abu, one two third na rundunar tasa mutanen Madina. To yana so ya ji biyu ɗinsu ne me ra'ayinsu, saboda shi mubaya'ar da suka yi da mutanen Madina, alƙawarin da suka yi za su taimaka masa ne a garin Madina. To kuma yanzu ba a garin Madina ba ne, an fito daga garin Madina ana wajen Badar. Kada ya tirsasa su saboda adalci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin su ma akwai wani mai kasan shi ake so a dinga tafiya da mutane masu hankali da kula da al'amura. Sai wani mai hankali mai fasaha sai ya je gano, sai ya gano abin da manzala sallallahu alaihi wasallam yake, shine Sa'ad bin Mu'az. Sai ce wallahi laka annaka turiduna ya rasulullahi, ya ce wallahi kamar kai kana nufin mu ne ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajal eh. Sai yake cewa laqad amanna bika, mun yi imani da kai, wa saddaqnaka, mun yi gazgata ka, wa shahidna annama ji'ita bihi huwal haqq, mun shaida abin da ka zo da shi shine gaskiya, wa adainaka ala zalika uhudana wa mawathiqana, kuma mun baka alƙawurkan mu akan haka, ala sam'i wa ta'a, abu saji da bi. Sai ce mai famdi ya rasulullah lima arata, ce ma ya manzala sallam je ka kai abin da kake so. Fa wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda Allah ya aiko ka da gaskiya, law ista'arabta bina hazal bahar, da zaka danna da mu cikin wannan kogin na Maliya, fa kuttahu, ka shiga ciki, la khudnahu ma'aka, ya ce wallahi sai mun danna cikin kogin tare da kai saboda tsabar biyayya. Yace babu wani mutum ɗaya da zai ƙi bin abin da kake so ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai manzala sallallahu alaihi wasallama sai farin ciki da wannan magana ta Sa'ad bin Mu'az, sai ya samu karsashi, ya samu ƙarfin gwiwa. Sai manzala sallallahu alaihi wasallama sai ya ba da umarni, sai komanda ya ba da oda, ya ce siru ku tabi, wa abshiru, kuma ine muku bishara, fa inna Allah ta'ala qad wa'adani ihda ta'ifataini. Yace Allah dama ya min alƙawarin ɗaya daga cikin jama'ar guda biyu, ko ita wannan ayarin jama'ar da take tare da Abu Sufyan wannan dukiyar, ko kuma su Quraishin. Allah ya ce sai na ci nasara akan ɗaya. Sai ce kai wallahi na rantse da Allah, laka anni anzuru ila Masari alqaumi, ya ce kai ka ce ni yanzu ina ganin ma inda aka kashe wannan mutanen, Abu Jahl ga inda aka kashe shi, Umayya bin Khalaf ga inda aka kashe shi, wani ga ni ina ganin ma ga kowa ga inda aka kashe shi, ina ganin yanda aka kakkashe wayannan mutane. Da haka a lokacin manzala sallallahu alaihi wasallam dan a nuna ma shi ma akwai shiri, akwai iya administration, akwai iya tafiya da planning.
Ba wai da ka ake tafiya ba. Malam, ba mutumin da yake tafiya da ka kamar irin 'yan Najeriya. Da muna da fulanin, muna da shiri yadda Najeriya take da zafi, ake cikin wani yanayi, da tun yanzu talakawa sun fara fulanin unguwa unguwa, gari gari, an fara fulanin ya za a yi a yaƙi miyagu. Miyagun nan da suke zuwa kawai shikenan mu zaɓe su su gudu, ba sa dawa sai kaso buƙatar su ta zo. Wai ya za ne tun a primary election mu yi maganin su? Ya za mu dinga fitowa? Ya za wayannan ƙaurayen? Dama yawanci su wayannan 'yan shaye-shayen da ake samu, 'yan matasan su ake amfani da su. To mu ma ya zami tun da mu 'yan ƙannanmu ne, 'yan uwanmu ne, su ma da mu ake cin wahala. Domin idan honorable ya ci, baya ɗauko ɗansa ya ba shi takobi ko ya ba shi wiwi ko ƙwaya. To ya za mu fahimtar da su cewa ku zo, mu muna tare da ku, kuma za mu ba ku mukami, mu yi ma abin a rubuce, mu sawa ne mu ɗora masa cewa in yayi ya dinga kawo kaza kaza, a bawa kaza, ai kaza. Wannan shine fulanin. Haka manzala sallallahu alaihi wasallam yake mana. Amma ba mu da fulanin, ba ma action fulanin, sai dai a baki. Kaga yanzu zaɓe yanzu, amma ba wani plan da aka yi ya za a yi a canja wayanda ba ma san su, wayanda ba su taimake mu ba, wayanda suka guje mu, wayanda suka zo kawai suka tafi can aka dinga haɗa baki da su, ana sa dokokin da ba talaka za su yi amfani ba, ba musulmi za su yi amfani ba, ba arewa za su yi amfani ba. Amma da an zo an ɗan ba da wani abu, lokaci ya zo kawai shi kenan. Mu fa mu muke da komai, mu muke da ƙuri'a, mu muke da kaza. Ana yin wannan plan ɗin tun daga delegate ɗin, sai ga cewa an je lissafin ya canja. In aka ba su kuɗi a ce ku karɓa ɗin, amma in kuka yi aka canja, ai ba za a ce a sake ba. Aka yi planning ya za a doshi irin waɗannan abubuwan. To amma ba mu da aiki. To kaga yanda manzo, ka ji yanda manzo sallallahu alaihi wasallama yake planning a rayuwa. Lokacin da ya zo, manzo sallallahu alaihi wasallama da planning ya shirya sahun ma da za a yi yaƙi na Badar, kuma sai da ya ƙulla tutoci guda huɗu. Haka yayi domin ya ce da wane da wane da wane bataliyar ku kaza ce, da wane da wane kuna cikin wannan tutar, ku ne wayannan maimana a dama, wayannan a hagu, wayannan ku ne yan kibau, wayannan ku ne masu mashi, wayannan ku ne masu duk. Sai da aka yi a fulanin fa ba abin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya shi da ka. Bayan nan ma shi da kansa, domin an zo kuma gurbin da sirri ake so, ba a so magana ta yawa kowa ya ji ta. Akwai abubuwan da dama shi shugaba shi ya san wannan sirrin, sai wani mutum ɗaya ko mutum biyu amintattunsa. Da aka sai manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya fito tare sai na Abubakar domin ya je ya nemo labarin Qurayshawa. Haka ake wannan. Kawai ya fito kamar yadda Abu Sufyan ɗin ce muka je, ya fito shi ma yana neman labarin su manzala sallallahu alaihi wasallam. To manzala sallallahu alaihi wasallam sai ce to a fita, ba a zama da kamala. Mu ne muke zama da ka kawai shikenan, ko a harkar tsaronmu, a gidajenmu, a unguwanninmu, yawanci da ka muke zama. Ba a bibiya a ga cewa in an ga motsin wani ko wani wanda ba san shi ba, ko a ga wasu mutane suna kuskus suna haɗuwa, a bibiyoyi mai suke ne, yawanci duk ba ma irin wani abubuwa. To sai ya fita tare da Zainab Abubakar domin ya nemo labarin Qurayshawa. Suna cikin tafiya falaqiya shaykan, sai suka haɗu da wani tsoho. Fasa alahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai tambaye shi an jai shi Qurayshin, a bisa rundunar Qurayshawa, da kuma wa an Muhammadin wa ashabi. Kaga manzo Allah ya ɓoye waye shi, sun da ya ga ana motsi sai da Allah ya labarin Quraysh ko da kuma Muhammadu mutanen Madina, shi da bai kuma san manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama yake wannan ba. Shi sa kullun ako sai an yi dabaru, shi yaƙi dama ɗan zamba ne. Sai wannan tsohon ya ce la ukbiru kuma hatta tukhbirani mimman antuma. Shi ma da yake tsohon kwano ne, eh, ba za ya masa wayo ba, da yaro ne da ka bashi alawa shi kenan. Shi sa ai miyagu suke amfani da haka. Shi sa ake so ku dinga gaya wa ƴaƴanku kada wani a waje ya sake ya ba wa ɗanka biskit ko alawa ya karɓa ko waye. Daga nan ne miyagu suke samu su shiga yara, ko ka zan ce an yi wa yara fyaɗe wa iyazu billah. Duk da irin wannan ne rashin bibiya. Ɗa ya fita ba a san inda ya tafi ba, a neme shi ba, sai ana orientation ɗin yara, ana kuma haɗa da addu'a. Da haka da yake tsoho ne yana da gogewa, wani dare ne je mage bai gani ba, sai ce ba zan ba ku labarin sai na ji ku suwaye. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza akabartana akabarnaka, in ka ba mu labari za mu baka labari, in ka ba mu labari mu ma za mu gaya ma ko suwaye mu. Faƙala awa zaka bi zaka, ya ce haka za a yi, haka da haka kenan, kun in na gaya muku za ku gaya mun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am eh.
To da yake tsohon yana da gogewa da sanin wuri da sanin hanya, shi yasa duk abin da kake mala rayuwa ka dinga tambayar masanin abu. Ka daina tambayar mutumin da bai san abu ba. Wannan ka'ida ce ko harkar mecece. Da yawa mutanen ina yawan faɗa wannan, sai ga an zo an tambayi malamin addini harkar abin da ta rayuwa ce, bai san wannan abu ba. An ɗauka malamin addini ya san komai. Harka ce ba tasa ba. In harka ce ta fiƙihu da sujjada ƙabali da ba a da rabon gado, sai ka tambayi malami. Amma abin da ya shafi administration da siyasa da wasu abubuwa da likitanci da harkar jarinka, ya za ka yi ka ƙara haɓaka jarinka, ba ɓangaren malamin addini ba ne. Abin da ya shafi kowa ka dinga tambayar masanin abin. In harkar tsaro ce, samu jami'in tsaro ka tambaye shi akan wannan. In harkar likitanci ce, lafiya, ka daina yadda da wani mutum kawai ya zo ma wai da wani magani. Mutane malam yau ana haɗa magunguna suna kashe mutane. Kawai waye maganin gargajiya ko kaza, ai kaza waye da sauransu. Ha kawai ba likita ba ne shi, in ka kalli karatunsa ba medicine ya karanta ba. In ma gargajiya ce, ba gargajiyar ya karanta ba. Da yawa wani likita yake ce min yau suna samun kyasa-kyasai, suna ba wa mutane maganin ciwon suga, amma sai su ɗauko maganin bature yake suke ɗaukowa, wanda shi bature ya ce ka sha 1000 gram ko 500, amma su sai su haɗa ma 5000 ma lokaci guda. Ƙwayoyi ne da ake so ka sha so ɗaya da safe, so ɗaya, sai su haɗa ma 10, sai su yi wani maguɗi. Ya ce in suka baka sai ce ai siganka ya sauka, kuma haka ne saboda an baka da yawa. Ya ce haka aka yi wata mata ta zo tana su ma za ta mutu, yana gane ya ce ku samu sukari ku bata, siganta ne ya ƙasa. To da yawa mutanen mu yau ko baka ganin waye, me iliminsa, me gogewarsa. In ya ce maganin gargajiya ne, to ka ga reality na gargajiya ya baka, ka ga sassaƙe ne shi ne aka sani maganin, ko saiwa ce, ko ganye ne, ko koren magani ne, ko sabara ya baka, wannan shine magani. Amma a zo da wasu abubuwa kuma ga yanzu abin ya yawa mana, kowa yana talla kaza kaza, waye mai Islamic medicine, waye ka an haɗa wasu abubuwa kawai na neman duniya malam, babu ilimi a cikin wani abu, su zo su yi ta kashe mutane. To duk abin da ya shafi lafiya kamala ka je ka samu likita. Duk abin da ya shafi harkar da ba ta wani ko gini za a yi maka, je ka samu injiniya masanin gini. Kada ka yadda wani mai gini kawai zo ma ayoyi ne komai da ruwanka ne, ai ni ne kafinta, ni ne ayo benda, ni ne kaza ne, duk ƙarya ne. Sai ka samu inda bai iya ba. Kowa akwai inda Allah ya hore masa. To wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna mana. Sai yake cewa shi tsohon nan saboda ya san sahara, ya san abubuwa, ya san masu kai kawo a area, sai yake cewa fa innahu qad balagani, ya ce labari ya zo min anna Muhammadan wa ashabahu, cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa kharaju yawma kaza wa kaza, sun fito ranar kaza da kaza. Fa in saddaqa allazi akbarani, ya ce in har wanda ya bar labari gaskiya ne, fahumul yawma bi makani kaza ko kaza, sai ce to yau suna daidai waje kaza da kaza. Sai faɗi labarin exactly. Yace wa balagani anna quraishan, kuma labari ya zo min cewa Quraish sun fito ranar kaza da kaza. In wanda ya gaya min gaskiya yake, sai ce to yau su ma suna wuri kaza da kaza. Me ya faru? Wa kanat ma'lumatuhu bil fi'li sahiha. Wallahi duk abin da ya ba da labari sai da ya zama haka ne, gaskiya ne. To sai ya juyo, sai tsoho ya ce to laqad akabartukuma amma aratu, na ba ku labarin abin da kuke so, to kuma fa akbirani mimma antuma, ko kuma ku gaya min su waye ku. To kaga alƙawari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi. To a lokacin ana so a iya zilliya, shi sa kullun ake so ka shirya da irin amsar da zaka dinga bayarwa in wani abu ya kutso ma lokaci guda. Wannan wani abu ake ce, wani ilimi ne da zaka'i na mutum da ake ce masa husnul takallus kenan, kyakkyawan escape, a murzo ma abu amma cikin yadda ala lokaci guda ko sai ka samu mafita. To sai kana kula da wannan a rayuwa. Shi sa sai ya ce ku kuma su waye? Sai manzala sallallahu alaihi ce ai nahnu mimma, ai daga kogin ta muke, daga ruwa muke. Saboda balarabe yana cewa kamar bakware, kamar mu ne muna da kwarawa ai, wanda suke yan gefen ruwa kan kai wajen haɗe da ɗin nan da sauransu, su ake ce da su kwarawa, wanda suna kwari inda ruwa yake. To haka yake nufi. Kalma ce mai harshen damo, min ma'in za ka iya ɗaukan cewa daga ruwa, kana nufin kwari kenan. Min ma'in, ai Allah ya ce wa huwa allazi khalaqa minal ma'i bashara, Shine wanda ya halicci mutum daga ruwa. To ai shi ruwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, daga wannan ruwan yake nufi, ruwan da aka halicci dan adam. Sai manzo Allah ya husul takallus. Kuma da yake ana so ka san baka bawa abokin da zai kure ka dama, da kayi wuf sai kai wuf ka wuce, ba a bata lokaci. Domin da manzo Allah sallallahu ya tsaya kuma sai kaga mutumin kuma yana nema ya masa tambayar da za a kure, kuma sai an ce an yi ƙarya. Yana gaya masa haka sai manzo Allah ya wuf da shi da sai na Abubakar, sai suka bar wannan tsohon suka tafi suka yi gaba. Fana da shai sai shai kira a mimma wani ruwa a mimma il Iraq, ruwan Iraki kuke ne tun an yi an bar shi a wajen. Sallallahu alaihi wasallama. Wanda anan zan tsaya. Yakin Badar akwai darasai da yawa, insha Allah gobe ita ce ranar Badar. Insha Allah za mu je mu ga me ya ci gaba da faruwa, ya aka yi wannan yaƙi. Muna fatan Allah ya sa waɗannan ba su zama darussa gare mu. A ƙarshe sai mu ce Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wanda wannan kaɗan kenan daga cikin taskar tarihi. Yau kai tsaye za mu karanta ayoyin da muka karanta jiya, wanda an karanta su ne amma ba tafsirinsu ba. To insha Allah yanzu sai a karanta mana waɗannan ayoyi mu ji me Allah ke faɗa. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan ayoyi masu albarka ya zo da bayanan wasu ƙa'idoji da manya-manyan nauyayen hukunce-hukunce wayanda za su saisaita zamantakewar al'umma. Allah ce, Inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku akan ku dawo da amanoni zuwa ahalinta, wanda in an ce al'amanat, amanoni, shine dukkanin haƙoƙi waɗanda suka alaƙa da ainihin wani ko abin da ya danganci wani alƙawari. Shin wannan haƙoƙin haƙƙi ne na Allah ko kuma haƙƙi ne na bayi? Wanda ɗaya daga cikin malaman tafsiri, al'imam Zamakhshari, duk da mu'uzulancinsa, amma akwai abin da ake kulawa a ɗauka in yi magana a tafsiri. Yana cewa alkhitabu amun, wannan kiran gaba ɗaya ne, likulli ahadin fi kulli amanatin, ga kowa kuma a kowace irin amana ce. Ana nufin in an baka amanar abu, to ka dawo da wannan amana yanda ya kamata. Da haka dai ma'ana Allah yana umarta ku, ya ku taron muminai, da ku sauke nauyayen amanoni da suke kanku, ku dawo da su izuwa ma'abotansu. Wanda in an ce al'amana jami'i ne na amanatun, al'amanat.
Kamar yadda Allah yake cewa an tu'addul amanati, al-amanat jam'i ne na amanatun, wa hiya ma yu'tamanu shaks alaihi, shine duk abin da za a amince wa mutum a kansa shine amana. Kuɗi aka baka ajiya, shugabanci aka ɗauko aka ɗora maka, wani abu ne ake ganin zaka iya, amana ce aka baka, wanda wannan shine abin da ake nufi na daga amana. Wanda kuma a bisa al'adar mutane da urfin mutane shine kullu ma akastahu bi izni sahibihi, duk wani abu da ka karɓa da izinin ma'abocinsa shi ma amana ne. Sirri ne ya gaya ma, labari ne, amana ne. Kuɗi ya baka ka ajiye, amana ne. Gadi ya baka kulan masa, amana ne. Iyalinsa ya ce ka dinga kula da su, ka kai su, amana ne. Duk wani abu da aka ɗora ma, wannan shi ake ce da shi amana. Kuma ta game dukkanin haƙoƙi wanda suke ga zummar Allah ko zummar mutane, ko kuma kai kanka ma, kai kanka da kanka, kanka ma amana ne, wanda ana so ka kiyaye kanka, kada ka dinga cutar da kanka. Babban malamin tafsiri al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya ce ya amuru ta'ala bi ada'il amanati ila ahliha. Allah yana umarta a dinga dawo da amana zuwa masu wannan amanar. In an baka amana to ka dawo da amanar yayi daidai yadda aka baka. Wa huwa ya'ummu jami'al amanat alwajiba, ya ce ya tattare dukkanin amanoni wajibabbu alal insani, abu sa dan adam, min huquqillahi azza wa jalla, daga haƙoƙin Allah mai girma da ɗaukaka ala ibadihi. Shi ma amana ce, min salatin, kamar sallah, amana ce aka baka ka dinga yin sallah. Wa zakati, zakka in Allah ya sa ta hau kanka, amana ce da Allah ya tsora ma ka fito da wannan dukiyar ka bawa waɗanda Allah ya ce ka bawa. Wasiyami, azumi da Allah ya ce ka dinga yi, amana ce Allah ya ɗora ma. To bai kamata a ce ka dinga cin amana ba, kana fakewa da cututtuka na ƙarya da wofi. Ka san yau abin da mutane suke yana saboda rashin tsoron Allah, mutum kawai sai ya fake da wata banza olsa ta ƙarya, wacce ba wani olsa malam ba ta gigita shi ba, da zama chronic ba, amma ya olsa ce kaza da sauransu. Wasu mata kawai su ɗauki wata fatawa wacce akwai duba a cikinta, kawai su ce shikenan sun daina azumi ma gaba ɗaya, sai dai su ciyar kawai saboda suna da ciki ko suna da yara da suke shayarwa. Ha kawai mata sun daina azumi saboda kawai wata fatawa wacce akwai ijtihadi ne na sahabbai guda biyu suke, ba fa ijma'i ba ne. Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu da Abdullahi bin Abbas su suka yi ijtihadi, ba ijma'in sahabbai ba ne, domin akwai ɗumbin sahabbai da suka saba musu akan wannan fatawar. Sannan kuma akwai abubuwa da ake riko ma na usul fiqh, kai ko akwai fatawar tasu ana riko da saddi zari'a a toshe kafa. Tunda aka fara ba wa mata wannan fatawar sai suka zama ba sa tsoron Allah, suka zama sun daina yin azumin Ramadana gaba ɗaya, suka zama sai ciyarwa suke yi, sai su fake shikenan ba ruwansu da hakkokin Allah. To kaga wannan amana ce ta Allah suke ci, ko kuma mutanen kawai za su bace ya ba su fake ba su da lafiya, ba likita ne ce ba za su iya ba, ai ulcer ce, ai kaza ne da sauransu. To wannan shi ma hakkin Allah ne. Wal kafarat, ko kuma mutumin da yayi wani abu da aka ce sai yayi kafara, ko yayi rantsuwa, ko yayi kisan kai, ko wani abu, to ya yi wannan kafara amana ce ta Allah. Wa gairaha ce da wasunsu, wa gairiha sai ce wa min huquqil ibadi ba'dhum ala ba'din, ya ce kuma amana ta tattare hakkokin bayi shashin su akan shashi. Kal wada'i, kamar ajiya, wani ya ɗauko ya ce wani na baka ajiyar kaza, to shi ma wannan amana ne. Allah sai ya shiga gaba ta biyu a wannan ayar, sai ce wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adali. In za ku yi hukunci tsakanin mutane, ai Allah yana umarta ku da ku yi adalci tsakanin mutane a hukuncin da za ku yi. Za mu zo mu fashin baki akan wannan ayoyin. Inna Allaha ni'imma ya izukum bi, ai lallai haƙiƙa madalla ga wannan abu wanda Allah yake muku wa'azi da shi, na a riƙe amana, na a yi adalci in za a yi hukunci ko za a yi mulki. Inna Allaha kana sami'an basiran, lalle haƙiƙa Allah ya kasance mai ji ne mai gani ne, wanda zai muku ba ku lada in kuka cika alƙuransa, yi muku azaba, yi muku narko in ka saba. Ai mai ji ne ga maganganunku, mai gani ne da ayyukanku.
Wanda dalilin saukan wannan aya an rawaito daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, ya ce lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallama ya buɗe Makka, sai ya kirawo Usman bin Dalha. Lokacin da Usman dan Dalha ya zo wurinsa, sai ya ce are ne fita ba na makullin ɗakin Ka'aba, kawo makullan Ka'aba. Fa atahu bihi, sai ya zo masa da makullan ɗakin Ka'aba. Falamma basada yadahu ilaihi, lokacin da ya shimfiɗa hannunsa a wurinsa zai karɓa, ƙamal Abbas, sai al-Abbas baffan manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi. Faƙala ya ce bi abi anta wa ummi, ya ce na haɗa ka da mahaifana ya manzala sallallahu alaihi wasallam, ijma'hu li ma'a saqaya, ka haɗa min muƙullin ɗakin Ka'aba tare da shayar da alhazai. Ka san Quraysh sai suka yi wani abu tsakaninsu, sai suka ba wa kowace ƙabila a cikin Quraysha kowane gida ga aikinsu. Wayannan su ne masu kula da muƙullin Ka'aba, wayannan su ne masu kula da shayar da alhazai, wayannan su ne masu ba da masaukin alhazai, wayannan su ne masu kula da kaza. Haka suka raba domin kowa ya benefitin ga irin ladan da ake samu wajen yi wa alhazai hidima tun kafin zuwa musulunci ba. Da haka sai fakaffa Usmanu yadahu, sai Usman da ya ji Abbas ya kawo hari yana so a haɗa ma, sai ya riƙe hannunsa sai ya ƙi bayarwa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda ba a san a raba mutane da gadon gidansu, ai abin da yawancin sarakuna suke bibiya kenan, shi sa ba a ba wa 'yan shigege abubuwa da yawa. Sai a duba ko sarkin aska ne, sai aka to su waye gidansa sun yi wannan sarautar, galadiman kutare ne, duk haka ake bi. Ba a wai ɗauko kawai ɗan haye a ce kawai banda dai yanzu da zamani ya cikin kana da kuɗi kawai za a yi ma. Amma duk wata sarauta za ga ana kiyaye irin waɗannan abubuwa. Wannan ɗan adam yana son wannan mulkin gidansu, ko ma meye ya zama cewa baya so a ce an kai shi wani gidan. Ɗan adam yana da wannan nature ɗin. To sai Usmani sai ji abin zai koma gidan wasu, sai ya ɗan janye hannunsa yake bayarwa. Sai manzala sallallahu ce hatil mafitaha ya Usman, kawo mukullin nan ya Usman. Fa qala, sai ce haka bi amanatillahi, ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi gashi nan na baka amanar Allah ce. Fa qama fa fataha ka'abata, sai manzala sallallahu alaihi wasallam sai ta sai je buɗe ɗakin Ka'aba. Summa karaja, sannan ya fito, fadafa bil baiti, ya dawafi ga ɗakin. Summa nazala alaihi Jibrilu, sai wahayi ya sauka a nan bayan da manzala sallallahu alaihi wasallam yake dawafi. Sai mala'ika Jibril ya sauka yana umartarsa cewa biraddil mifita, akan ya dawo da wannan mukulle, cewa tunda su danginsu ne suke riƙe da wannan, a dawo da su Usman bin Dalha. Da aka fada a Usman bin Dalha, sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya kira Usman dan Dalha, fa a adahu mifitaha, sai ba shi wannan mukulli. Dan haka sun maƙala, sai ya ce ga abin da Allah ya ce, inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku ku dawo ga amana zuwa ahalinta, har je ƙarshen aya. To ka ji dalilin saukar wannan aya. Sannan shi uba ya fita a cikin tafsirinsa daga Hajjaji ibn Jurayj, ya ce wannan aya ta sauka akan Usman bin Talha, wata ruwaya kenan. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya karɓi makullin Ka'aba daga wurinsa, dan haka sai ya shiga da shi ɗakin Ka'aba, sai ya fito yana karanta wannan ayar, ma'ana an saukan masa da wahayi. Sai ya kira Usmanu, sai ya bashi wannan mukulli. Qala, ya ce wa qala Umar bin Khattab, sai Umar bin Khattab ya ce lamma karaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min al-Ka'bati, lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallama ya fito da Ka'aba, wa huwa yatlu hazil aya, yana karanta wannan aya, ya ce fidahu abi wa ummi, na fanshe shi da mahaifana, ma sami'tuhu yatlu haka ba da zalika, ya ce ban taba jin yana karanta wannan aya ba kafin nan, ma'ana sannan aka saukar da ita kenan. Dan haka sai malamai suke cewa wannan aya ta sauka a ɗakin Ka'aba. Ita ce ayar da aka tambaye ka wace aya ce ta sauka a cikin ɗakin Ka'aba, to sai ake cewa wannan aya ce wanda dai sababin keɓantacce akan wannan mai da mukulli ne, amma dai saƙon ayar innamal ibra bi umumin lafazi la bi khususi sababi, wannan ta shafi dukkan wasu amanoni da ya kamata mutum ya bayar da suke hakansa, ko a dinga mewa da mutane amanonin da nasu ne, wanda wannan shine abin da wannan aya ta ainihin ɗauka.
Shi sa Abu Nu'aym a cikin littafin Hilya ya fitar da wani hadisi marfu daga Abdullahi, hadisin Abdullahi bin Mas'ud daga manzala sallallahu alaihi wasallama, ya ce alqatalu fi sabilillahi yukaffiru dhunuba kullaha. Yaƙi fi sabilillahi an kaje jihadi yana kankare dukkanin zunubai. Aw qala, ya ce, ko kuma a wata riwayar kullu shay'in, dukkan komai, sai ce illal amanata, sai dai amana shine ba ta kankarewa saboda girman amana. Yau amana ta yi karanci tsakanin mutane. Insha Allah dangane da sharhi da bayani akan wannan aya da kuma ragowar ayoyin, insha Allah gobe in Allah ya kai mu za mu dora. Na ga akwai tambayoyi, na san ba lallai tambayoyin su shiga ba, ina gani mu bar su goben Allah ya kai mu sai mu dan rage lokacin da za mu karanta tambayoyi, saboda yanzu gaba ɗaya lokacin ya riga ya cinye. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Iyayenmu da malamanmu Allah ka saka musu alkhairi, da mu da ku Allah ya amfani da mu gaba ɗaya. Ƴan uwa da suke taimakawa wajen yaɗa wannan karatu Allah ka saka musu alkhairi, ka sa musu a mizani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام ما شاء الله.